Baby. Baby. What's up there?
Labari na ji wai an kafa exam ɗinmu, kuma ina so na je na gani.
To me a ciki? Ki tashi ki shirya mana ki je ki duba.
Zan je, amma ina cike da fargaba ne.
Fargaban me?
Ka manta sharaɗin da DR Muktar ya kafa mu? Ni fa ban ga alamun wannan bawan Allah barazana yake man ba. Ina so fa ka gane, kwas ɗin da nake, idan aka ce na sake faɗuwa yanzu, automatically kora ni za a yi. Kuma ka san na faɗu last year.
Baby, you no dey carry last. You know say na we dey run the street myself. I go follow you go myself. A'a. Wetin dey worry you? Wake up, Joe. Ki tashi ki shirya mu je.
Wannan karatun fa burin mahaifina ne. Yanzu ban san wani hali zai kasance a ciki ba idan aka ce mishi an kora ni daga makaranta. Don gaskiya ba zan koma garinmu ba.
Hi, oh God. Baby, ki tashi ki je ki kintsa mu je. Yau idon ki ya gwada miki abin da kike so ki gani.
Okay.
Thank you, dear.
Ya ne, kuna ta dubawa ne? Sorry, sister.
How far?
Ina zuwa.
Baby, calm down, calm down, babe. Baby. Baby. Babe. Babe, calm down. Babe, kwantar da hankalinki. Kina ji na? Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa. Oh my goodness. Babe, ba fa laifinki ba ne. Cutar ki aka yi. I know. Ni na san babe ɗina ai. Babe, juyo ki kalle ni. Na san babe ɗina, na san kina da ilimi. Na san zalunta ki aka yi. Understand something, baby. Understand, abeg. Calm down, baby. Ina son ki kwantar da hankalinki. Kin gane? Wai dan kin wani fada a school ba wai shine just irin end of
Ya za a yi haka? Yanzu ma fa na sake faɗuwa a course ɗin DR Muktar ɗin nan fa.
Oh, for
Ni ba zan ƙyale shi ba. No, ba zan ƙyale shi ba. Dole na je na yi verification.
Babe, my cap you the legit. Understand now. Ki understanding abin da yake faruwa a cikin station yanzu, rayuwar nan da yake tafiya mana. Haba babe.
Me yake tafiya?
Abin da yake tafiya yanzu, mutumin da ya fi ka power a ƙasan nan, ya fi ka connection, shine zai danne mai ƙaramin ƙarfi. Shi mai babban ƙarfin sai ki ga komai ya faɗa cewa za a yi haka ne. Kai da aka danne ma hakinka, idan ka faɗi gaskiyar an san gaskiya ce, amma za a ce ba haka ba ne.
You know what, baby? Please stop this talk. Kawai allow me to go, dan ba zan tsaya na ƙyale shi ba, ba zai yiwu ba. Ka jira ni ana.
Babe, understand, babe. Hi, oh, hi. Duk abin da ke ga dama ki je ki. Go ahead, je ki. A'a, ana gaya mai ta wurin. Hello? Baby, how far, babe? How far, how far? We don land. Eh? True, tuwale, tuwale, babe, tuwale, babe. Ganan, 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 sharp, sharp. Oh, the key. Kai. The key there with me myself, babe. Kin ga key ɗin ɗakin a jikina. Amma jirani, jirani. Yanzu, yanzu nan zaki ga drawer na, ga nan zuwa. Ha? Ki je ki abin da zaki. Ha, carry your wahala go abeg.
Sir? Sir? Malam. Good afternoon, sir.
Afternoon. How are you?
I'm fine.
Do you have any problem?
Yes, sir. I have issues with my exams.
Oh, shit. Amma Joy, duk zaman da na yi office baki zo kin same ni ba. Sai da na tafi zan tafi gida. Eh?
Ka yi haƙuri, malam. Na je office ɗin aka ce mun ka fito yanzu, shine na biyo ka.
To, why not ki bari sai gobe sai mu magana?
Please, sir. You have to help me. Wallahi case ɗina urgent ne. Na rubuta exams ɗina da kyau da EEP. Kuma yanzu na zo na ga sun kora ni, sun yi withdrawing ɗin shi.
Wato Joy, abin da yasa nace mu shigo daga ciki, maganar mu da ke tana da hatsari.
Don Allah malam ka taimaka mu.
To, a matsayina na level coordinator ɗinku, shawarar da zan iya baki ita ce ki haƙuri ki ɗauki dangana. Ba don komai ba sai don abin da ya faru ya faru. Amma idan kina ganin kina da wata hanya da za ki iya nema kanki mafita, ki nemi 'yancin kanki, to ba zan hana ki ba.
Malam, shi fa wannan malamin da ya kada ni. Muna da wani personal issue ne da shi, shi DR Muktar ɗin. So exams ɗina na rubuta shi sosai successfully, bayan da za a yi a ce na faɗo. Saboda haka dole sai na nemi haƙƙina.
Joy, sanin kanki ne wannan course naku na pharmacy. Idan har mutum ya faɗi, ya dawo ya repeating ɗinsa, next year ya ƙara faɗuwa, to fa kin san hukuncin kora ne. To tunda har kin riga kin san wannan, me zai sa ki haƙuri? Ki je ki sake zana JAMB, sai ki dawo fresh ki ƙara ɗaukarsa daga farko.
No, I can't. Dole sai na yi verification.
To amma kin san cewa idan kika verification kuma aka je aka bibi aka gano laifin wannan malamin ne, kin san za a iya hukunta shi? Kin san kuma shi ba zai bari hakan ta faru ba? Sannan malamai ƴan uwansa kina ganin cewa za su kwaye mai baya ne? Ba za su taɓa bari Ki kai labari wallahi, ta ko ina sai sun ƙara sa ido akan ki, sun ga cewa sun kare ki. Saboda haka shawarar da nake baki ita ce ki yi haƙuri, ki ɗauki dangana. Ki je ki ɗauko abin nan daga farko. Ina ganin zai fi miki, Joy.
Yanzu kenan how many years na ɓata, malam?
Ki yi haƙuri. Wannan abin da kika bata ki riga kin san shi, saɓanin wanda zaki zo ki sani a gaba. I'm so sorry. Take heart, ki haƙuri. I'm sorry, Joy. Sorry, please.
Komai in kai za
Ki ɗauki dangana. I'm sorry.
Hakanan take.
Ki haƙuri, in kin dawo kin sake kamar yau ne za ki kin gama.
Abin da ka shuka ɗan uwa shi ne ke girbuwa. Abin da ka yi wa ‘yar wani, to kar kai mantuwa, wata ran in naka aka yi wa, to kar kai damuwa.
Kada ki samu damuwa. Zan biya miki duk bukatunki. Ke dai kawai ki jira ni.
Amma dai ka ji kunya wallahi, kuma ka sani cutata da kai wallahi ba ni ka cuta ba, kanka ka cuta. Na ji kaka da ni a exam, amma ai ba ƙarshen rayuwata ka kawo ba ko? Mugu azzalimi kawai. Ka sani wallahi tallahi sai na zama maka masifa a rayuwarka, kuma duk abin da ka yi min sai na ɗauki fansa a kanka komin daɗewar shi, kuma duk maitarka baka isa ka shawo kaina ba. Nonsense, stupid.
Sai baya yi.
Emeka. Emeka.
Kai.
Menga, where is Emeka?
He's inside.
Why did he lock the door?
Maybe yana da guest.
What? Guess? Like how? Are you serious? Emeka!
Wake up, wake up, Joe, wake up.
Babe, open this door, Emeka.
Wake up, dress up, abeg.
Emeka!
My baby dey outside too.
Baby, you know I need you. I need more.
Me too, myself. I need more myself. I tell you, say my babe dey outside. Wake up, Joe. Wake up, abeg.
Baby, what is this? What is this? What is this? Why are you doing like this?
Chineke.
Very sorry, sweetheart. I don't have any option. I'm sorry.
We don't have any option. Baby, taurin kanki ne, ba kya ji. Sai da na ce miki kar ki je wajen nan, kika ji. Ina ka. Don't try to touch me. Don't try it. Don't try it.
Ka fahimce ni, babu abin da ya faru tsakanina da shi, please. I'm begging you.
Ba abin da ya faru tsakaninki da shi, ina kallon ki, na hana ki abin da hana na hana ki abin da na hana ki saboda tsabar taurin kai da rashin jin magana kin raina ni. Ina kallo fa kika shiga ofis ɗin shi. Na san me ya fa. Don't touch me. Don't try it again.
I'm sorry, Emeka.
It's too late to cry. Kin san da haka? Saboda taurin kai irin naki na ce miki kakki je, kakki je, kakki je. Amma gaba ɗaya kika shura magana ta. Kika je kika yi abin da ranki yake so. Okay, carry on. Sai an gaya miki, from today ba ni baki. Ki haɗa komai da kika sani a cikin gidan nan naki.
I beg.
Ki bar gidana.
I'm sorry. You know I love you, right? Ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Ba zan taɓa yin abin da zai ɓata maka rai. Kuma da kake wannan magana a gaban ka fa ake zuwa ake kamun harewa ka gana kula.
Ni fa ni yanzu tsakanina da ke ba yadda, don haka ban san me kuke yi a can bayan ido na ke da su ba. Kila dan waken zagaye ma kike mu, sannan ki zo gaba na ki dinga nuna mu, "My dear, I love you."
Okay dai. Zan tattara ina waina an bar maka gidanka. Wata ka sa a ranka cewa duk abin da ya faru da ni kai ne sila. What did I do to you? I don't deserve this.
Baby.
Yes.
You know, sometimes things has happen. Komai dai, komai ya wuce dai, ya haƙuri zo ki ji. Please, sorry, eh, baby. Baby, I forgive you with one condition.
Thank you so much, baby. But what is the condition?
Ba na son ki ƙara kula kowa. Ba na son ƙara ganin ki da kowa, baby. Sai ni kaɗai kawai. Shine condition ɗina. Idan na ƙara ganin ki da wani, from that day, ba ni baki.
I agree, but akwai matsala ɗaya.
Problem?
Say it.
That guy, DR Mukhtar, ya ce idan ban zo na ba shi haɗin kai har gidan shi ba, zai mun kullum da za a kore ni daga makaranta.
So what? Za ku kore ki a makaranta, to me karatun kike dama? Chilling ɗin mu fa muke, baby. Muna jin daɗi.
So you are not concerned about me. You are saying so what? Me zan je na ce wa iyayena? Are you not concerned about me?
Go back to him.
I should go back to him.
Yeah.
Are you starting again?
Yeah.
Yeah?
Ki zaɓi ko ni ko gidanku ko karatunki. There's the three options. Choose one.
I should choose one. Why are you doing this to me? Give me this five. You know what? You will always be my first choice.
Yes, dear. I know you love me. I know you choose me, lady. One love. Oneness, baby.
Till then.
Hey! Nah, one day.
Ewele.
I love you, baby. And that's how cute. Baby, later, eh? Let me go and bath first. Ready?
Yahoo, Yahoo boys. Ooh, Yahoo boys. Yahoo, Yahoo.
Ta so ki aikin ki mana.
To bari in yi ta same ni a can.
Madam. Kun san me, guys?
Cikin faɗa ki.
I'm really tired, wallahi na gaji da karatun nan.
Wallahi kamar kin shiga zuciyata. Amma mun kusan kai ƙarshe da wannan masifar jarrabawas. Ni kaina abin yana ci min raina wallahi, Jo.
Kun san me? Ku dai kawai abin da nake so da ku, mu mai da hankali mu ci gaba da karatunmu, saboda kun ga jarabawan nan ta kusa. Saboda malamin nan Dr. Muktar yana da zafi fa.
Na san da wannan ni kaina.
So
Kai da kake magana nan, ka manta cewar English ɗin nan shi ya kada ni na yi repeating?
Kai. To ai EP ɗin nan dai kin san sai a hankali, kawai dai mu ci gaba da karatunmu, mu dage dai. Ko ba haka ba ne, Kabir?
Eh to, gaskiya haka ne. Amma karatun kuna sa wasa.
Kai Kabir kenan, kana da abun dariya wallahi.
Baby, me yake a nan a cikin maza?
Muna karatun exam ne.
Karatun exam.
Ko yayanta ne?
Emeka, why are you doing this to me? Na gaya maka kawai muna karatun exams ne. There is nothing more.
Me yasa kike so ki dinga mai da ni kaman ban san abin da nake yi ba? Karatun exams, garada guda biyu kaman wannan za su saki a gaba suna kallon ki. Baby, baki san irin kyan da Allah ya miki ba? Wa'annan garadan su dube su.
Emeka.
Kai. Malam, kai wani irin mahaukaci ne zaka zo ka ɗauki yarinyar mutane?
Kai. Joy, what happened?
No, nothing.
Ina ganin yarinya ta tafi wani tunani ba gaira ba.
Kabir, zan wuce class, zan je in samu su Blessing sai mu ci gaba da karatun a can.
A'a. Me yasa kuma je muna karatun exam a nan zaki ce zaki koma class kuma ki haɗu da su Blessing? Ko dai wani abu aka yi miki ne?
No, Kabir. Ba ta ce. Da ganin tana cikin damuwa.
A bata tafi?
But I have some issues. Joy, come. I'm sorry, please. Let me call you back.
Joy.
Na'am, DR Mukhtar.
Na baki chance, amma har yanzu baki amfani da ita ba. Why?
Because I'm not interested.
Amma kina sane da irin barazanar da na miki?
I'm aware of it.
Kuma kin san cewa yau za ku rubuta exam ɗinku? To ba barazana ba ce. I mean it. In ba haka ba, to za ki asarar karatunki na jami'a.
I'm very sorry, sir. But ba zai yiwu ba. Zan yi iyakacin ƙoƙarina akan exam ɗina. Amma maganar ka? No way.
Joy, ki sani ina ƙaunar ki. Ina matuƙar son kasancewa tare da ke. Kuma zan baki kuɗaɗe masu yawa idan har kika aminta. Sannan kuma da haka za ki kammala karatunki successful. Amma fa sai kin yarda.
I'm sorry, but ba zan iya ba. No means no. Saboda haka you can do whatever you want. Amma ni ba zan taɓa yarda da buƙatar ka ba.
Auta MG Boy, ya kamata a ce Auta MG Boy ya ɗaga lambar tuta, duba da ganin cewa in dai har ka lissafa a nan wato Najeriya, ba kowa ba ne yake wato buga waƙa da kalan salon Auta MG Boy. Na tabbatar da cewa Auta MG Boy yana da sanyayyen murya wanda a kowane lokaci in dai har ya buga maka waƙa da wannan murya tashi, to na tabbatar da cewa sai ka ji daɗin wato wannan waƙa. Duba da ganin cewa daman Auta MG Boy ya kasance haziki fasihi tun da wanda ya jima a masana'antar Kannywood yana harkar waƙoƙinsa, wanda kuma Allah ya taimaki Auta MG Boy ya shigo masana'antar ta Kannywood da kafan dama, wanda yanzu haka ta kai ta kawo ana damawa da shi. Kuma wato garuruwa da dama in ka je za ka tarar da wato ana bibiyar Auta MG Boy kuma ana jin waƙoƙin Auta MG Boy. Babu shakka da dai Auta MG Boy ya kasance ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne, amma babu shakka 'yan ƙasar Najeriya suna matuƙar ƙaunarsa kuma suna jin waƙoƙinsa. Domin Auta MG Boy in dai har ya maka waƙa, sai ka tabbatar da cewa fa eh lalle an buga maka waƙa. Duba da ganin cewa dama Auta MG Boy ya kasance mawaƙi ne shi wanda yake buga waƙoƙin soyayya. Kuma in dai har ya maka waƙar soyayya, in dai har ka tsaya ka saurare ta sosai, sai ka tabbatar da cewa fa eh lalle wannan waƙa ta fita kuma ta yi daɗi, kuma lallai ya cancanta gaba ma in dai har zai saki ka ƙara bibiyarsa. Wannan shine dalilin da ya sa Auta MG Boy ya tara wato masoya, kuma har ka yanzu gashi ana damawa da shi a masana'antar ta Kannywood. Kafin dai mu shiga cikin wannan bidiyo gadan-gadan, muna roƙon ku da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka mai taken suna Abdul Top TV, muna roƙon ku da alfarma da kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Na tabbatar da cewa za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da masu sauran wayan da muke ɗaurawa baki ɗaya zuwa dukkanin wasu group da kuke da su a cikin wayoyinku na WhatsApp da kuma na Facebook, domin hakan yana matuƙar taimaka mana, kuma hakan ne yake nuni da ce mana kuma yake tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha samu mai albarka. Babu shakka muna matuƙar jin daɗi da kalan gudunmawar da kuke ba mu da kuma kalan sharing ɗin da kuke mana zuwa dukkanin wasu group da kuke da su domin 'yan uwa su samu su amfana. Muna jinjina kuma muna ganin dukkanin abubuwan da kuke mana, sai dai mu ce Allah ya saka, kuma muna jin daɗi sosai da sosai. Ba wai ba ne in dai da ku to mu ma da mu, kuma in dai har da ku kuna ba mu gudunmawa, kuma insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa muna nishaɗantar da ku kuma muna kawo muku sabbin abubuwa a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai albarka. Kar dai ku manta, kamar yadda muka faɗi, idan yau ne farkon ku wannan tasha mai suna Abdul Top TV, kar ku manta dai ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha samu mai albarka da zarar mun ɗaura ba tare da an ɓata muku lokaci ba.